A nan shine hadisin wa?
Aisha.
Hadisin Aisha wacce Mu'adha ta tambaye ta, wata tabi'a, take cewa da ita: ma balul ha'id taqdi as-sawm wala taqdi as-salah? Wa me yasa mace mai jinin al'ada take rama azumi, ba ta rama sallah? Ta ce, Aisha sai ta ce da ita radiyallahu anha: a haruriyatun anti? Shin ke ma ba khawarijiya ce? Ke ma ya haruriya ce? Ya Boko Haram ce? Domin wani ɓangare na khawarijawa suna wajabta wa mace mai jinin al'ada cewa sai ta yi azumi. Sai ta ce: lastu bi haruriya, ni ba khawarija ba ce, walakin ni as'al, sai dai ni ina tambaya. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce da ita: me hakan yana samun mu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a umarce mu murama azumi, ba umarta mu murama sallah. Kaga mace mai jinin al'ada da mai jinin haihuwa duk gaba ɗaya za su sha ruwa da Ramadan, sannan za su rama a bayan Ramadan gwargwadon kwanakin da suka sha ruwa. Amma ko da wai da ƙarfin jikinsu da komai wasu ce za su, in ma sun yi aikin banza, ba azumi suka yi ba. Ina fata an gane. Ko sun yi sun yi aikin banza, saboda sharaɗin yin azumi ga mace sai ta kasance ba ta ne ba ta jinin al'ada. In tana jinin al'ada ko jinin haihuwa, ko da ta yi azumin ba za a karɓa. Kai, da za ta ɗau azumin saura minti 20 a sha ruwa, sai jinin al'ada ya ɓalle mata, shikenan sai ta rama wannan azumin. Wannan hukunci ne na Allah, sai ta rama. Haka nan za ta waye gari bayan ana sallah asuba sai jininta ya yanke, ba za ta azumci wannan yinin ba. Saboda me? Saboda jinin bai yanke ba har lokacin farkon lokacin ɗaukan me? Ɗaukan azumi. Saboda haka wannan hukunci ne na Allah subhanahu wata'ala. Na'am.